Rabbi ya karim, ya wasi alkarami, Hannan Mannan, ya Rabbi salli ala nabi ya sahibul bishra. Ya mai sama, ya wanda ya yi saba'a. Ya sarkin alfarma, ka ne ka kagi sa'a. Kai ne kai sama, ka yo su su saba'a. Kai ne kai kasa, ka yo su su saba'a. Kai kai yo dare, ka yo su su saba'a. Kai ne kai falakai, ka yo su su saba'a. Kai kai yo taurari, su ma fa su saba'a. Walmarwa saba'a, ka yo su su saba'a. Ka ce mi dawafi, shi ma fa su saba'a. Kai kai yo Muhammad, ya shugaban saba'a. Ya sahibul bishra.
شفيع المشفع يوم القيامة. اللهم صل على يوم القيامة. اللهم صل على شفيع المشفع يوم القيامة. يوم القيامة. اللهم صل على شفيع المشفع يوم القيامة. اللهم صل على شفيع المشفع يوم القيامة. اللهم صل على شفيع المشفع يوم القيامة. شفيع المشفع يوم القيامة. اللهم صل على شفيع المشفع يوم القيامة. اللهم صل على شفيع المشفع يوم القيامة. اللهم صل على شفيع المشفع يوم القيامة. يوم القيامة. اللهم صل على شفيع المشفع يوم القيامة. اللهم صل على شفيع المشفع يوم القيامة. اللهم صل على شفيع المشفع يوم القيامة. شفيع المشفع يوم القيامة. اللهم صل على شفيع المشفع يوم القيامة.
Amin. A yi istighfari 11.
Sannan kuma
Istighfari 11 ɗai.
Akwai sanarwa. Kwamitin makabarta, kamar da aka saba, ana neman taimako na siyan tukwane da duk abubuwan da yake na masauliya na makabarta. Da haka akwai bayan Allah da za su zagaya. Sannan abu na biyu, Alhaji mahaifin shi ɗan gano ya ce da Allah a gaya wa al'umma. Da farko, Allah ya saka kowa da alkhairi.
Amin.
Ladan da Allah yake bayarwa na jana'iza, Allah ya baiwa kowa.
Amin.
Sannan na biyu, wanda suka yi ma'amala da shi Akwai wani haƙƙi nasa da Allah ko nasu da Allah su zo su yi magana. Da Allah a yi magana don a soke nauyi.
Amin. To jama'a, kuna jin sanarwa fa.
Yana neman taimako sadakatin jariya saboda sayan tukwane saboda
Zaman sandar sama shi ma zira'i saba'a. Allah mu ka bamu albarkacin saba'a domin Rasul ya sahibul bishira.
Allah ka shafa kurakuransa, Allah ka shafa kurakuransa, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna jin ɗacin rasuwarsa, Allah, muna jin ɗacin rasuwarsa, Allah sa ta zama mana alheri.
Ya Allah azim, ya wanda ba shi da da.
Yau manzo Allah, Allah hidimar da
Allah na yi roƙonka karo salati da ɗa.
Allah.
دعانا يا رسول الله. اللهم إنك أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة. اللهم إنا نسألك وأجبنا كما وعدتنا يا أرحم الراحمين. بحق اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، تجعلنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد ممات، من جميع الخيرات في الحياة وبعد ممات، جميع الخيرات في الحياة وبعد ممات. بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله.
To alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam Abdullahi Dan Gano, Allah ya saka masa da alheri a cikin hidimarsa ga Annabi Muhammadu. Malam Abdullahi Dan Gano baya buƙatar faɗan wani abu alherinsa na mu'amalarsa. Kullum muna kallonsa a matsayin ababen koyi a cikin sha'irai saboda mu'amalarsa. Na tabbata da wahala ka ji wani ya ce ga abokin rigimarsa a harkar hidimar yabon Annabi. To, mu'amalarsa mu ita muka sani, kuma a shekaru ƙaninmu ne, amma saboda mu'amala sai ya zama abokinmu, kuma a wani wajen ma yayanmu, kuma mataimakin shugaba ne na majalisar sha'iran jihar Kano, wanda da yawa ga Malam Tijjani Waruri, da yawa ga Shehu Atta, da yawa mukan ce masa shugaba mai jiran gado. To kuma ga yanda Allah ya yi da kayansa, ba abin da za mu yi masa illa mai addu'a. Allah ya sa wannan rabuwan da muka yi da shi haɗuwarsa da ma'aiki kenan sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi ayyukan alhairansa, Allah ya gafarta masa, ya sada shi da manzan Allah. Allah ya albarkaci zuriyarsa, ya ba wa mu masoyansa da abokansa da iyalansa da ƴan uwansa da dukkan masoya Annabi, ya ba mu haƙurin rashinsa. Allah ya sada shi da manzan Allah. Allah ya ba mu haƙurin rashinsa. Salamu alaikum wa rahmatullah. Mai wa'azi, mai ilmantarwa, mai faɗakarwa a wajen al'ummar Annabi baki ɗaya. Muna masa godiya da halartar wannan jana'iza ta ɗan uwanmu da karamci da aka yi. Sai a yi mana cika masa ɗan bayan da addu'a.
Allah ya ji kansa.
Amin, amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya sada shi da sayyidina Rasulullah A hakika Allah ya kaddara za mu samu zuwa wannan jana'iza ta Malam Dan Gano mai saba'a.
sallallahu alaihi wasallam. Amin. Alhamdulillah. Gaske.
Ta wannan saba'a lissafi ce da Allah ya ba da nasarori a kanta.
Gaske.
Lamba 7. Fatihatul kitabu sab'ul masani take. Walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'anil azim. La tamuddanna aynaka ya Allah. Bakwai ce. Allah ya ba manzan Allah. Kuma shekara 7 manzan Allah yi. Sau 9, 9 sau 7. Sirri ne na sayyidina Rasulullahi. Annabawa da aka sani a lissafi 124,000 bakwai ce, domin ɗaya ce da biyu da huɗu, ɗaya a tara da biyu uku, uku a tara da huɗu bakwai. Mursalai 313 bakwai ce, ɗaya da uku da uku bakwai ce.
da uku da uku Allah ya dinka Mun
Ulul azmi 25.
Biyu da biyar.
Wannan 25 da Allah ya kawo Alƙur'ani, annabawa 25 su ne a cikin Alƙur'ani, bakwai ce.
Gaske.
To suna da yawa, haka sama haka ya lissafo shanun Annabi Yusuf Bakwai ƙosassu, bakwai kanjamammu, zangarniya bakwai mai ganye ɗanya da busasshiya. To haka dai al'amarin yake ta tasarrufi. Allah sai ya karɓe shi a watan Julai.
Watan bakwai.
Watan bakwai.
La ilaha illallah. La ilaha
Sannan a hijira ta musulunci, ita ma wannan shekarar duk wanda yake buga sirri ya tashi da bakwai zai buga, saboda 1447 ce. Ɗaya ka tara da hudun farko biyar, biyar ka tara da huɗu tara, tara ka tara da bakwai 16, ɗaya ka tara da shida bakwai.
Gaske, Allah ya ninka.
Haka Allah ya sirranta masa a cikin suna da yawa, jira na ake.
Allah ya ƙara lafiya.
Mu haƙura haka, Allah ya masa rahama, albarkas ƴaƴan manzan Allah bakwai, ka gane.
Wato dai Malam Abdullahi ya samu sirrin wannan
Wannan sirrin saba'an da ya magana a ciki yake.
Allah ya saka masa.
Yawwa, a ciki yake. Da ita komai yake tashi. Da Allah ya tashi ce walaqad nasarakumullahu bi badarin wa antum adilla. Ashabu badarin lamba bakwai Allah ya ba annabi ya buge kafirai, har yanzu a nasara ake.
Allahu.
Ashabu badarin 313 ne. A 313.
Gaskiya.
Kaga uku ga ɗaya ga uku, Bakwan za ta baka.
bakwai.
Haka dai abun yake. In ka nemi malamai ko na zamani su bincike, mace tana haihuwa ne ɗan wata 7 yakan rayu, sai ɗan wata 9. Me yasa ɗan 8 bai rayu ba? Bakwan ce da sirri. Ba ɗan wata 8 ba takwas ni, sai dai bakwai ni. Matsaya haka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Muna cikin jimami, wani ɓangaren sai mu ce baƙin ciki, wani ɓangaren kuma sai mu ce farin ciki. Baƙin cikin mu Allah ya karɓe shi, farin cikin mu ya karɓe cikin rahama. Shine babban abin da muke wa Allah godiya, kuma muke wa junan mu fatan alkhairi. Kuma nake jan kunnen 'yan uwana sha'irai da dukkanin mu riƙa gane Allah. Idan za mu yi soyayya, wa an hibbulillah, kai saboda Allah. Mun tabbatar da cewar Shehu Dan Gano, ni dai ina daga cikin wanda ya zama da cewa ko bana garin nan ko bana ƙasan nan, zan biya jirgi in zo wallahi in samu jana'izarsa. Ban taɓa gayyace shi taro ko ni ko shauran yan uwanmu, wallahi bawan Allah nan bai zo. Kowa ya masa wannan shaidar. Kuma duk dare idan ya tafi sai ya dawo gidansa ya kwana. To wannan abin da ya fare mu, mun yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya, mun yi masa Allah ya jaddada masa rahama. Dan yaqinan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man madahani walau bi baiti, ya ce dukkan wanda ya biyan da baiti ɗaya, manzo Allah ya ce Allah zai masa sakamako da aljanna. To dan haka Abdullahi Dan Gano ba mu san adadin adayati da sai na Rasulullahi, kowa ya sani a nan gurin. To Allah subhanahu wata'ala ya kula da shi, Allah subhanahu wata'ala ya kula da bayansa, abin da ya bari Allah ya masa albarka, halifofinsa subhanahu wata'ala ya dafa musu, Allah ya kama abin da ya zama Dan Gano ya tafi ya bari, Allah subhanahu wata'ala ya kama fiye da yana nan. Alfarmasi na Rasulullahi, yan uwansa da iyayensa, mahaifinsa, Allah ya yafe musu, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Wasiya da yayi ta cewar a sauke masa bashi kamar yadda mahaifinsa ya magana, duk wanda yake bin sa bashi ya je ya magana, duk kuma wanda Dan Gano yake bin sa bashi ya je ya kai na marayu. In bai biya ba, wallahi Allah zai sa rana alkiyama ya zama bashi, za a kulle shi, za a tun a cikin kabarin za a daddaure shi, wallahi ba za a kwance shi ba sai an biya masa. To Allah ya kare mu, Allah ya saka masa alkhairi. Sallu ala nabiyil karim.
Kowa ya mai kyawun nasaba, ya mai taimakawa, sannan uban mai uba, ya hasken Madina, haska mu ya shugaba, Nurul Huda ya sahibul bishira.
Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yau mun tashi cikin alhini da kuma cikin wani yanayi da muka tashi da muka wayi gari da rasuwan ɗan uwanmu, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masoyin ahlul baiti, masoyin Sayyidatuna Fatimatu Zahra bintu Rasulillahi. Wato Sayyidi Malam Abdullahi Dan Gano mutumin kirki ne kuma masoyin manzon Allah ne. Ta inda yake birge ni, baya bangaranci, baya bangaranci. Ko kai baƙadire ne, Ko kai ɗan ɗariƙa ne, ko bashazale ne, ko ɗan shi'a ne, ko ɗan arusiya ne, ba ruwansa, kawai dai lamarin Annabi kawai. Kuma kowa ya gayyace shi, in dai lamarin Annabi ne, yana zuwa. Sannan kuma ta inda yake ƙara burge ni, Malam Abdullahi Dan Gano ba shi da girman kai, ba shi da ɗagawa, mutum ne mai haƙuri, sannan kuma ga kawaici, ga kuma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana burge ni da wannan sosai. Muna masa addu'ar Allah ya ji kansa, Allah ya sada shi da masoyinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya gafarta zunubansa, Allah ya sada shi da Sayyidatuna Nisa'il Alamina, Sayyidatuna Fatimatu Zahra'u. Masoyin Ahlul Bait ne, mun masa wannan shaidan, kuma masoyin manzon Allah ne, muna wannan shaidan ƙwarai da gaske, kuma muna masa kyakkyawan zaton ya sadu da manzon Allah. Allah ya ji kansa, Allah ya jaddada rahama a gare shi, Allah ya sada shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saka. Muna mika yan uwa sharifai suna mika ta'aziyya ga yan uwa masoya ga baki ɗaya. Allah ya ji kansa da rahama. Muna mika ta'aziyar mu gaba ɗaya, sharifai da Ahlul Baiti duka muna mika ta'aziyar mu. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta.
Ya rafi rutabi. Ya sa'adun lillahi, ya kashi kullum kurabi. Ya Annabi Muhammad, kai ne da ke so na bi, dukkan shehunai na hanyar ka ce suka bi, annabawa mursalai kai suka ce fa abi, mai kyawun halitta na kai da Allah arabi, daraja kafi kowa ya sayyadi annabi, kai ne nan a farko kai mursalai suka bi, daga kai aka rufe annabi kai muka bi, kai habibullahi ya sayyidul arabi, huda ya sahibul bishra. Ya ra'ufin rahim, manzan mu mai Ka'aba. Ya nuri bin nuri, baba gurin Zainaba. Annabi shi ya zamto bai taɓa sabo ba, manzo zanzami ni kai na sa a gaba.
عليه السلام. اللهم صل
وسلم على سيدنا محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد
عليه السلام.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه السلام. طوبى الشفاعة يا رسول الله.
Muka kula da mu.
Ya kai bariya manzo da guda. Abdullahi gado shi ne yake ta gida. Annabi roƙa mini mana yau shahada. Annabi ya gaya mana wanda ya yi shahada aljanna makoma, annabi ya shahada. Wanda ya mutu a yaƙi shi ma yayo shahada. Duk wanda aka soke shi ma yayo shahada. Wanda aka rataye shi ma yayo shahada. Wanda ya fada a ruwa shi ma yayo shahada. Wanda wuta ta ƙone da ciwon ciki hada. Mai naƙuda tana gurin bishira.
Yawa, ɗan kuɗa. Eh, Alhaji ɗan dago.
Ya karim ya wasi alkarami annar mannan ya rabbi salli ala nabi ya sahibul bishra. Ya Rabbi ya karim ya wasi alkarami annar mannan ya rabbi salli ala nabi ya sahibul bishra. Ya mai sama, ya wanda ya yi saba'a, ya sarkin alfarma, kai ne ka kagi sa'a. Kai ne kai sama, kai su su saba'a, kai ne kai ƙasa, kai su su saba'a, kai kai yo dare, kai su su saba'a, kai ne kai falakai, kai su su saba'a, kai kai yo taurari su mafa su saba'a, walmarwa wa safa, kai su su saba'a, ka ce mi dawafi shi ma fa sau saba'a, kai kai ya Muhammad ya shugaban saba'a, nurul huda ya sahibul bishra.